Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries.
Kun sani, abu ɗaya ne ka samu abu ta wurin hanyar bar gaskiya, abu daban ne kuma samun shi ta gogayarka. Abu ɗaya ne kuma samun shi ta hanyar da ba halal ba. Kamar yadda nike faɗa, akwai albarku masu yawa da ya zama namu ta hanyar gaskiya domin Yesu ya mutu, an zubar da jininsa, ta haka ya ja mana sabon alkawari ta jininsa. Mu masu ba da gaskiya mun zama masu cin gado tare da shi. Gado nan ya zama namu ta hanyar gaskiya, namu ne. Amma moran wannan gado ne ya zama babban matsala ma mutane. ‘Ya'yan Isra'ila sun fito daga cikin ƙangin bauta daga Masar. Da su bayi ne a Masar. Daidai yake da zaman bauta ga zunubi. Allah ya aika mana da mai ceto Musa, ya aika mana da mai ceto Yesu Kiristi. Mun fita daga cikin ƙangi, sun fita daga bauta a hannun Fir'auna, suka nufi kasan da ake kira kasan alkawari. Mu mun fito daga cikin ƙangin bauta zunubi, muna jin komai akan alkawarin Allah, sai muka fara koyi yadda za mu sa shi a cikin rayuwarmu. Ko da yake ‘ya'yan Isra'ila sun bi ta wurin da ake kira ƙungurmin daji. Tafiyan kwana 11 yadda hankaka na tafiya bisa a wuce kan ƙungurmin daji. Amma ya ɗauke su tsawon shekaru 40 mai matuƙar tsananin wuya kafin yawancinsu suka samu shiga ƙasan alkawari. Mafi yawansu ba su samu shiga ba. Sun kai miliyoyi da suka fito daga Masar, miliyan 1.5, ina tsammani da yara, suka samu shiga ƙasan. Joshua ne da Caleb da yara da shekarunsu bai kai na kiyashi ba ne suka samu shiga. Allah ya yi fushi da yawancinsu har ya ce masu ba za ku shiga ƙasan nan da na maku alkawari ba. Yanzu idan muka gan labarinsu sai muka kaɗa kai muna cewa wane irin wauta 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 ne haka. Idan tafiyan kwana 11 ta yaya ne har ya ɗauke su shekaru 40 kafin suka isa? Ya kamata mu farka mu shaƙi ƙanshin Fur'ani a daren yau, mu gane cewa yawancinmu mun jima muna ɓata lokaci muna ta gararan ba a wuri ɗaya. Shawara na maku a daren yau, lokaci ya yi domin mu ci gaba da hanzartawa zuwa ƙasan alkawari. Sun yi zaton cewa makiyansu ne ke jan su baya. A tunaninsu Ishmaelawa da Hivawa da Jebusawa da Ka'anawa ne ke jan su baya. Mu ma muna da namu irin matsaloli. Zai iya zama mazaje ba hankali, makwabta da ba haƙuri, rashin lafiya, talauci, wasu kuma rayuwarsu mara daɗi ne. Dukanmu muna da namu iri-irin cikas wanda muke tsammani su ne matsalolinmu. Ai shaiɗan ne, ai shaiɗan ne, ai da ya ƙyale ni, in wannan, in wancan, kowanne abu daban ne. Amma da na fara yin bincike mai yawa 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 a shekaru da ya wuce, na gano cewa a cikin littafi mai tsarki za mu iya gane cewa ba makiyansu ba ne matsalansu, saboda kun gan Allah na tare da su. Idan Allah na tare da mu, wane ne zai yi gaba da mu? Babu abu a duniyan nan da zai iya nasara a kanmu idan Allah na tare da mu. Allah yana tare da su. Ya gaya masu idan har suka bi umarninsa, tafiyansu a cikin daji zai zo masu da sauƙi kuma za su mori alkawalina. Amma ba su yi haka ba. Ba makiyansu ba ne, ba Ka'anawa ba ne, ba Perizawa ko Hivawa ba ne, ba kuma makiyansu ba ne, ba kuma katti a kasan ba ne, tunaninsu marasa kyau da rashin kyawun halinsu ne. Ba su iya yin tunani yadda Allah ya bukaci su yi ba. Cikin rashin yanci zuwa yanci, idan har ka iya yin tunani yadda Allah ke so ka yi tunani. Babu yadda za ka kasance a cikin nasara idan tunaninka ba kyau. Ba za ka iya kasance cikin murna idan kana tunani bakin ciki. Ba abu mai yiwuwa ba ne ka yantu daga zunubi bayan kana tsammani kana zama bawa ga zunubi. Akwai babban misali yana samu a Roma. Roma Sura 6 aya 2, Bulus ya ce, mu da muka mutu ga zunubi, kaka za mu ƙara rayuwa a cikinsa har yanzu. Littafi ya bayyana mana cewa da Yesu ya mutu, mun mutu da shi. Ya kai zunubanmu zuwa gicciye, saboda haka mun mutu ga zunubi sai muka zama masu riƙon gaskiya. Ko kun san ma'anar haka? Akwai ɓangaren rayuwarka baya son abin da zai haɗa shi da zunubi. Ya mutu ga zunubi, shi yasa hankalinka na tashi in ka yi zunubi.
Kafin a sake haihuwarka baya damunka, baka damu ba, kana ƙauna yi, kana jin daɗin yi, amma da zarar aka sake haihuwarka yanzu kana da sabon jerin matsaloli, saboda ba za ka ƙara yin zunubi a sake ba, sai ka shiga yin takaici in ka yi zunubi. Amma dai har yanzu kana ɗauke da jikin nan da ba sabunta ba, mai mugu manufa, mai yanayi da baka da iko a kai, da taurin kai mai rashin yadda da kake buƙatar gyaran Allah da na Ruhu Mai Tsarki. Wannan shine kungurmin dajinmu. Ruhunmu idan ba a sabunta daga maganar Allah ba shine kungurmin dajinmu. Ya kamata mu koyi yadda za mu bar Ubangiji wanda yake cikin ruhunmu ya mallake zuciyarmu. Yana so ya mallake duka zuciyarka, ba ɗan ɓangaren zuciyarka yake so ba, yana so ya mallake cikin zuciyarka, tunaninka, yardanka, dukiyarka, dangantakarka, cikin shakatawarka. A ƙarshen kuma yana so a gan shi ta wurinka yana haske kamar haske mai haskakawa, domin duka duniya ta ce wannan mutum yana da abin da nake so. Haba mana, bari wani ya yabi Allah. A Romawa Sura 6 aya 2 ya ce mun mutu ga zunubi, sa'an nan Romawa Sura 6 aya 11 ta ce hakan nan ku kuma kun mai da kanku matattu ne ga zunubi amma rayayyu ta riƙon gaskiya. Ina ƙauna wannan aya. Za ka iya cewa Romawa Sura 6 aya 2 ya ce mun mutu ga zunubi, yayin da Romawa Sura 6 aya 11 hakan nan ku kuma kun mai da kanku matattu ne ga zunubi. Ka yarda cewa ka mutu ga zunubi. Muna iya furta cewa ni matacce ne ga zunubi. Mu kuma rera wakoki akan mun yantu ta wurin Kristi, amma ina tsoron zunubi. Sai mu ce mun kamu da jaraba, muna kaza da kaza, ba zan iya daina yi ba, wannan abun yana da wuya, ba zan iya shan kan abun ba, sai mu yi ta zama a cikin kungurmin dajin nan. Ya kamata mu fara tunani yadda Allah yake yi, mu kuma faɗi abin da Allah yake faɗi. Ku za ku iya mallakar tunaninku da taimakon Allah, da kuma taimako mai yawa daga Ruhu Mai Tsarki, da jinginawa mai yawa daga Ruhu Mai Tsarki. Kana iya mallakar tunaninka, amma fa sai lokacin da ka tantance tunaninka. Shine nake kira yin tunani akan abin da kake tunani. Idan tunaninka ya je, kai ma nan ka je. Idan rayuwanka bai gamshe ka ba, je ka gida, ka zauna ka yi shawara da kanka akan abubuwan da kake tunani a kai. Maimakon ɗaura ma kowane abu laifi, ka ba ma kanka shawara, ka tambayi kanka ko lokaci ya yi domin ka rabu da irin wannan tunaninka mai wari. Amin. Daidaita tunaninka akan abubuwan da ya dace. Ka san ɗaya daga cikin biyu daga cikin ayoyin Littafi Mai Tsarki ina tsammani da muke amfani wajen ba da darasi ma tunani, Korintiyawa ta biyu aya 10 Sura 4 da 5, gama makamin yakinmu ba na jiki ba ne, amma masu iko ne a gaban Allah da za su rushe wurare masu ƙarfi, zace-zace da kowane maɗaukakin abu wanda ake ɗaukaka domin gaba da sanin Allah. Muna komo da kowane tunani cikin bauta ga biyayyar Kristi. Yanzu mun san cewa akwai yaki a zuciyarmu, zace-zace, huje-huje, tunani da suka ci karo da maganar Allah, kuma littafi ya ɗaura mana nauyi mu kwakulo su mu kuma kaɗa su a ƙasa. Yanzu ba wai lallai nauyin ya rataye a wuyanmu kaɗai ba, domin in ka fara jingina da Ruhu Mai Tsarki, abin da za ka yi shine kawai, Allah, ina roƙonka ka sanar da ni duk lokacin da ina yin banzan tunani. Ka yi addu'a, Allah, bari in san lokacin da tunanina na kauce daga nufinka. Kada ka bar ni in zauna ina tunanin banza. Idan ka fara yin addu'a haka, za ka fara gane cewa bai kamata in yi irin wannan tunanin ba. Irin wannan tunanin bai dace da tasirin maganar Allah ba. Hanyar shan ƙarfin mugun hali daga cikin zuciyarmu kaɗai shine mu kasance ɗaliban maganar Allah masu himma, wanda kuma abin da muke yi a daren yau. Na yaba maku saboda kun taru yau a daren ranar Juma'a, ina nufin daren shaƙatawa. Ranakun aiki sun wuce, wanda kun yi kowane irin abubuwa, da kun kasance a wasu wurare kuna kashe dukiyarku akan abin da ba zai ƙare maku komai ba, ko kuma kuna wasu wurare da bai kamata kuna wajen ba, ko kuma kuna kwance a kan gadajenku saboda gajiyan tsawon mako na aiki, amma ga kunan yau dubbanku har zuwa can saman ginin nan domin koyar magana Allah da kuma bauta masa. Amma bari in faɗi maku gaskiya, ba ni da niyan kashe maku gwiwa. Duk wannan bai isa ya ba ku nasara ba. Ya kamata ku tashi da safe ku karanta maganar Allah.
Ku kara yin addu'a, ku kara yaba masa, ku je majami'a da safe, in zai yiwu ma har da na yamma, ka je sujada tsakiyar mako, ku kalli koyaswa na a talabijin kwana 5 na mako mai zuwa, ku sa koyaswa na cikin iPad da iPhone naku, ku kasance cikin koyo magana, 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 magana. Ba da jimawa ba za ku fara yin tunani ta hanya daban. Amin. Roma Sura 12 aya 2 na cewa, kada ku biye wa zamanin nan, amma ku bar hankalinku ya sake ta wurin sabuntawa hankalinku dungum don ku tabbatar da abin da Allah yake so, wato nufin kyakkyawan abun karɓa cikakke kuma. Ina ƙaunar ku. Irmiya Sura 4 aya 14 na cewa, har yaushe mugayen tunaninku za su yi ta zama a cikinku? Ina ƙaunar wannan ayan. Irmiya Sura 4 aya 14, har yaushe mugayen tunaninku za su yi ta zama a cikinku? Hallelujah. Na lura cewa abu na farko da na gano wanda kamar ya zama ma yayan Isra'ila matsala, kuma ya jawo masu dogon lokaci kamin sun kai ga nasara, kuma ya sa yawancinsu ba su kai ga nasara ba gaba ɗaya. Abin takaici, akwai mutane da yawa da suka yi imani da Almasihu za su je sama, amma ba za su taɓa taɓa kasance cikin nasara a duniyan nan ba. Amin. Kun san da haka? Ba ka buƙatar nasara kafin ka shiga mulkin sama. An cece ka ta jinin Yesu, amma domin ka ji daɗin tafiyanka kana buƙatar nasara, kuma a tunanina domin ka zama shaida ga wani daban. Ya kamata su ga yana aiki a cikin rayuwarka. Amin. Matsala na na farko da na gani suka yi shine ba su da kyakkyawar tsari na hangen nesa. Kullum suna magana a kan al'amuransu da ya wuce, suna tsammani jiyansu ne ma'aunan gobensu. Ina tabbatar maku cewa ko da menene ya faru da kai a da, kuma da menene zai faru a rayuwarka yanzu, ba shi da iko da zai hana maka samun kyakkyawar gobe in za ka koyi gani ta idanun Ruhu Mai Tsarki. Littafi ya ce cikin Isaiah Sura 11, Yesu bai dubi abubuwa da ke faruwa da shi da idanunsa da kunnuwansa zalla ba, amma ya dogara ne a kan Ruhu Mai Tsarki, yana gani ne da idanun Ruhu Mai Tsarki, ya kuma saurara da kunnuwan Ruhu Mai Tsarki, kamar yadda muke da idanu da kunnuwa a kan kawunanmu. Haka ne muke da idanu da kunnuwa a ruhaniya. Da idanunmu na jiki muna gani abubuwan da ke a kewaye da mu. Muna ganin abun da ke faruwa a rayuwarmu, amma da idanunmu na ruhaniya muna iya ganin abubuwan da idanunmu na jiki bai iya gani. Kwanan nan na haɗu da wata mata da ta gane ni, sai ta fara ɗan hira da ni, ta ce, na taɓa rubuta ma gidauniyarki, na bayyana maki duka matsalolina da sauransu. Sai ta fara gaya mani duka abu a kanta. Ta ce, a rayuwa na an taɓa jefa da ni a ƙarƙashin bas. Ban faɗa mata abin da ke zuciyata ba, don ban son ɓata mata rai ba. Bayan mun rabu na yi tunanin, ke malama, ni ma an taɓa jefa da ni a ƙarƙashin bas ɗin, amma yanzu ina tuka bas ɗin. Labarinta ya tsaya ne akan an taɓa jefa da ni a ƙarƙashin bas. Amma zan iya gaya maku za ta zauna a wani wuri kamar haka tana gaya ma wani daban wannan labari mai takaici shekaru 5 daga yanzu, shekaru 10 daga yanzu, haka ne labarinta zai kasance a bakin ciki da takaici akai akai, domin ba ta da zuciya da za ta canja rayuwarta. Ƙoƙarin nuna mata cewa Allah zai iya canza abubuwa, ya kamata ki yarda da Allah, kina buƙata ki yi imani da Allah, amma sai in tarar ta yi wa zuciyarta wani katanga ko wani hujja. Nata labarin daban yake da na wasu, ba shi da wani misali. An jefa da ita a ƙarƙashin bus, duka tayi hudun na bisa kanta, ba ta da niyan fitowa daga wannan halin, amma ko da yake na ɗauki matakin tuka wannan wawan bus ɗin. Kuma za ku iya yin haka. Bari in faɗi maku wani abu, wannan ba abu wanda wani zai ɗauki mataki a kai ba. Abu ne wanda kai da kanka za ka ɗauki mataki a kai. Bari mu duba misali daga Farawa Sura 13. Za mu ga wani mutum Ibrahim ya rasa duka dukiyansa, Amma ya mallaki fiye da abin da ya rasa. Shin kun san cewa a tsarin tattalin Allah za ka iya rasa duka dukiyanka? Amma idan ka iya kallo da idanun bangaskiya, za ka samu fiye da abin da ka rasa. Ayuba ya rasa duka dukiyansa, ya shiga matsaloli iri-iri, amma daga baya Allah ya ba shi dukiya ninki biyu na wanda yake da shida. Ibrahim ya albarkaci ɗan'uwansa Lutu ta wurin raba dukiyarsa, kuma dukansu sun bunƙasa, suna da shanu da yawa da ma'aikata da yawa da har ba su jituwa, har ma da ma'aikatansu. Saboda haka Ibrahim ya je ya sami Lutu, ya ɗauki matakin sulhu, sai ya ce masa, "Ina roƙonka kada gaba ya shiga tsakaninmu. Ka zaɓi ɓangaren ƙasan da kake so, shi zai ɗauki wanda ya rage." A ganina wannan kyakkyawan aikin adalci ne, saboda ina ni ne zan ɗauki abin da nake so da fari, sai ka ɗauki abin da ya rage. Amma Ibrahim mai tsoron Allah ne sosai. Mai yiwuwa ma wannan shi ne ya sa Allah ya yi amfani da shi yadda har ya yi masa alkawari da shi. Lallai kuwa, idan kuka karanta Sura 13, Lutu ya zaɓi ma kansa ƙasa da ya fi kyau na ɓangaren kwarin Urdun. Sai Ibrahim ya ɗauki ɓangaren da ya rage, sai ya kasance baya cikin hali mai kyau. Amma a aya 14 ya ce, sai Allah ya faɗi ma Ibrahim, yanzu da ɗan'uwanka Lutu ya barka, daga idanunka a inda kake, ka dubi arewa, kudu, gabas da yamma, duk abin da ka hanga na baka domin ci gabawanka na har abada. Kuma a aya 17 ya ce, ya tashi ya zaga duk faɗin ƙasa da tsawonsa, duk zan baka. Akwai abubuwa biyu masu mahimmanci ne da yake faɗi a nan. Ka dubi kudu, arewa, gabas da yamma, duk abin da ka gani zan baka. Yanzu yana gaya masa ya duba ne da zallan idanun shi na jiki, amma na ba da gaskiya cewa Allah yana so ya faɗa mana a daren yau cikin ban gaskiya ma rayuwarka. Kana iya ganin ka tsira daga basussuka, kana iya ganin ka mallake gidan kanka, kana iya ganin kanka da sabon mota, kana iya ganin kanka da aiki mai kyau, kana iya ganin kanka a matsayi mai zaman albarka ga dubba-dubba dubban mutane, kana iya ganin rayuwan da ka nufa ma kanka, ko menene wannan manufan, muddin yana bin tsarin magana Allah, kana iya samunta. Ko kana iya hanganta, idan baka iya hanganta ba za ka taɓa samunta ba. Sai ya ce masa, duk abin da ka gani zan baka. Tashi ka ɗauki mataki ka gudanar da shi. Ya nuna cewa dole mu ɗauki mataki. Na yi mafarki zan zama mai wa'azin bishara. Abu ne wanda Allah ya sa mani a zuciyata farkon jin wa'azin da na ji a kaset a 1976. Na yi ta mamaki yadda wani zai ɗauki darasi daga cikin littafin Marcus har ya yi ta wa'azi kusa na awa ɗaya a cikin Sura ɗaya. Kana kuma sauraron shi. Daga nan ne Allah ya ɗaura mani sha'awar yin wa'azin bishara zuwa duka duniya. Wannan wani abun wauta ne a yadda nake a lokacin, bari mu ce yin Allah ne. Ban yi kama da wanda zai yi haka ba ko kusa. Sai Allah ya sa maka abu a zuciyarka wanda ba shi da tasiri a tunaninka na rayuwa. Shi ya sa ba za ka iya rayuwa da zuciya da ba sabunta ba. Allah zai nuna maka abubuwan da suke masu yiwuwa ne, amma idan ka karanta maganar sai ka ɗauka domin ka ne yake, ba don wasu keɓaɓɓun mutane na musamman ba, duka domin ka suke, duka naka ne. Allah yana so ya albarkace ka, yana so ya kuma girmama ka, Allah yana so ya ɗaga ka, Allah yana so ya yi amfani da kai, yana kuma so ya warkas da kai. Amin. Amma sai ka gani, kuma ba za ka tsaya jiran gani da waɗannan idanun kamun ka yadda ba, sai ka hange shi da idanunka na ruhaniya tukuna kamun ka fara ganin shi da idanunka na jiki.
Ina da zama a garin Missouri, garin jiyar nuna mani. A tsarin kiyasin Allah, da farko dai sai ka ba da gaskiya, sai ka gani da idanun ban gaskiya, a ƙarshen za ka gani cikin ruhu. Amma ko da yake ta wurin ban gaskiya nake yin imani abin da Allah ya bani kuma ya gaya mani, na yi imani cewa alkawarin Allah nawa ne, dole sai na tashi na shiga ƙasar alkawarin in mallake shi. To wannan kalma mallaka na da ban sha'awa. Idan muka yi nazari a kai, ma'anansa shine amsar ƙasa daga hannun waɗanda suke zama a cikinsa. Da ma akwai makiyansu a cikin ƙasan alkawarin, amma ba su so su tinkare makiyansu ba, shi yasa ba za su shiga ba. Suna ta gararan ba, suna ta zagaya a wuri ɗaya, suna jiran Allah ya yi wani abu a kan makiyansu nan kafin su shiga su ɗauki abin da Allah ya ce su ɗauka. Ga wani abu ban mamaki. Bayan shekaru 2 sun kai gaban ganuwan ƙasar alkawari. A littafin Maimaitawa Shari'a Sura 1, wanda ina tsammani zan kai ku. Littafin Maimaitawa Shari'a Sura 1 aya 20. Sa'an nan na faɗi maku, kun iso ƙasan tuddai wanda Allah Ubangijinku ya ba ku. Musa ya faɗi haka. Ga ƙasa a gabanku wanda Ubangiji Allahnku ya ba ku, sai ku haura, ku mallake ta yadda Ubangiji Allah na kakanninku ya faɗa maku. Kada ku ji tsoro ko ku firgita. Bari mu aika da mutane su je su leƙo mana asirin ƙasan tukunna domin su shawarce mu ta hanyar da za mu bi da kuma irin biranen da za mu shiga. Na ga al'amurin ya gamshe ni. Na ɗauki mutane 12 daga cikinku. Waɗannan ne muke kira masu leƙa asirin ƙasa da Allah ya yi masu alkawari. Aya 25, sai kuwa da hannunsu suka ɗebo daga cikin amfanin ƙasar, suka gangaro mana da shi, suka faɗa mana cewa ƙasar wanda Ubangiji Allahnmu yake ba mu ƙasa ne mai kyau, amma ba za ku haura ba. Kun ki bin umarnin Allahnku. Ba ni da lokacin nanata muku duka labaran. Bayan lokaci kaɗan sai suka ɗauki matakin haurawa, sai Allah ya ce masu kada su kuskura domin bana tare da ku. Ya kamata ku haura lokacin da na faɗi maku. Haka suka tsaya cak a gaban ganuwan garin da Allah ya yi masu alkawali, suka kangare ma Allah, saboda haka suka yi zagaya har tsawon shekaru 38 a cikin kungurmin daji. Nan ne yawancinsu suka mutu. Yanzu ina son koya maku ɗan darasi. Idan Allah ya ba ku umarni, idan Allah ya ba ku umarnin yin wani abu, ya shafe ku da ikon aikata umarninsa a wannan lokacin. Amma ba za ka iya aikata wannan umarnin a wannan lokacin ba, sai kana jan lokaci zuwa wani lokacin da ka ga ya dace maka, ko lokacin da kake gani ya fi maka sauƙi, ko kuma lokacin da kai ka shirya. Kana iya cewa, ai ka san na gaji da riƙe wannan abin. Ya kamata mu koyi yadda za mu gane lokacin da Allah yana taɓa mu, mu ɗauka da muhimmanci. Idan ka san Allah na yi maka gargaɗi game da wani halin, ɗauki mataki a kai. Idan kuma Allah na yi maka magana akan rashin gafartawa ne a cikin zuciyarka, to ka ɗauki mataki a kai. Zan gaya maka abin da ya fi wuya, kin mutane, wannan shi ya fi gafartawa ma mutane wuya. Yin gafara ya fi sauƙi a kan kiyayya. Idan Allah na ladabtar da kai akan wani hali naka mai ɓarna, in Allah yana nuna ka da yatsa, to kada ka ma yi tunani cewa ba za ka iya ba, domin Allah ba zai taɓa ɗaura maka yin abu ba tare da ya baka basira ko ƙwararruwar nasara akan abun ba, amma sai ka ba da gaskiya.
Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon baya da taimakon abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries.